نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 8 ga watan 9 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Mada Rumfa a wannan gari namu na Maradi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhaddith al'asar Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine darasinmu na 38 daidai ko a cikin wannan littafi, wanda wancan sati da yan uwa ba su manta ba mun tsaya inda mala yake cewa salatul isha'i, sallar isha'i. Yani annan Muhammad sallam me yake karantawa a cikin sallar isha'i, wanda mun karanta har muka karanta annan Muhammad sallam yana karanta irin suwar shamsu da idan sama'un shaqqat da irin suwar tini, su ne abin da annan Muhammad sallam yake karantawa. Kuma muka yi bayanin hadisin Mu'azu ya nuna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana a tsawaita sallar isha'i. Bai daga cikin sunna a ja sallar isha'i, tun daga irin abubuwan da annan Muhammad sallam yake karantawa, irin suwar shamsu wa duhaha da surori makamantan ta kenan, irin suwar laili da sauransu, da irin su idan sama'un shaqqat da suwar tini, su ne abin da annan Muhammad sallam mahi yawanci yake karantawa a cikin sallolin shi. Da hadisin Ma'az wanda annan Muhammad sallam, hadisin sarmai nan da Ma'azu ko, wanda ya shiga ƙara da Ma'az ya ja doguwar sura ya koma da kota ya ci gaba da sallar shi. Da Ma'az ya samu labari ya ce mishi munafiki, har da abu ya je gaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annan Muhammad sallam sai ya ce Ma'az, atridu an takuna fattanan ya Mu'az, ya kai Ma'azu kana son ka zama fitinanne ne? Iza amamtan nasa, in ka tashi ma mutane limanci, faqara bi shams wa duhaha, ka karanta irin su shams wa duhaha, irin su sabbih isma rabbikal a'la, irin su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, irin su wal layli idha yaghsha. Yace ai wannan sun ishe ka kai. Yace fa innahu yusalli wara'aka al kabir wa da'if wa dhul haja, saboda mutanen da suke sallah bayan ka akwai Lattijawa, akwai wanda suke masu rauni ne, ba su da lahiya, akwai kuma ma abuta buƙata. Muna fahimta? Ashe kun ga inda an yi koyi da sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka al'umma za ta zamnawa lahiya. Wannan mu kuma yanzu za ka ga wannan kusan in ce saɓani ne ko? Sallar isha'i tana daga cikin salloli da limamai suke tsawaita sallah ƙwarai a cikinta. Wanda ai in kun lura, wani surori annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa a cikin sallar magariba? Ai in mun lura za mu ga surorin da annan Muhammad sallam yake karantawa a sallar magariba sun yi tsaho kan surorin da annan Muhammad sallam yake karantawa a sallar isha'i ko? A gashi kuma tare da dalilai. To Allah ya datar da mu. Shi yasa a kowane lokaci zaka ga ana kiran mutane su yi aiki da sunna, shine za su zamnawa lahiya. Yanzu yau in ka zo a sallar isha'i ka jawo irin suwar shamsu, irin suwar tini, daga mutum ya ma magana sai ka ce irin abin da annabi ya yi umarni a karanta kenan a cikin sallah. Muna fahimta? To wannan abubuwan da muke wani lokaci wanda ku gane mun ce annan Muhammad sallam ya hana a tsawaita ko ga irin surorin da manzo Allah yake karanta kenan, ba lallai ba sai wannan surorin, zaka iya canza wasu surori. An rawaito ma ne irin abin da annan Muhammad sallam yake karantawa a cikin sallar shi. To Allah ya datar da mu. Ina fatan kama an gane babin da kyau ko? Sai mu shiga sallah na gaba, shine malam ya ce salatul laili, sallar dare. Wanda in an ce sallar dare ya kumshi abubuwa da dama. Kusan an ce sallar dare kamar komi ya shigo ciki, irin su tahajjudi, irin su qiyamul laili, irin su shafa'i da wuturi misali, duk su ne ake kira sallar dare. Wanda mu kuma nan wurin bakin da kace shafa'i da wuturi ana ɗauka bakin raka'a guda uku ko? Wanda malumai sun yi bayani mutum ya riƙe shafa'i da wuturi kaɗai raka'a uku bid'a ne, dan ya saba mu shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annan Muhammad sallam ba raka'a uku kaɗai ya riƙe a matsayin shafa'i da wuturi ba. Mun yi karatu da ku a cikin littafin Qiyamu Ramadan ko bara waccan mun yi shi a cikin wannan masallacin, bara kuma mun yi shi a cikin masallacin STM. Littafin da ke muna bayanin shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da qiyamul laili. Zaka ga hatta daga cikin wasu masu da'awar sunna shirya annabi ta yi gabas su sun yamma dangance da qiyamul laili. Hadisin Aisha ta ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai wuce raka'a 11. Kuma ka kalla yadda muka karanta kaifiyoyin sallah. Wani lokaci annan Muhammad sallam yana yin raka'a shida ko? Wani lokaci yana yin raka'a in yayi shidda sannan ya tashi ya ƙaro guda ya zamna. Wani lokaci yana yin raka'a takwas lokaci guda. Wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin raka'a huɗu tare sannan ya zo ya raka'a uku. Kaifiyoyi wanda muka karanta iri iri. Wani lokaci kuma annan Muhammad sallam ya fara sallah ya yi raka'a huɗu in ba na manta ba daga tsaye ko sannan ya zamna ya yi biyu da makamantansu. Kadiba qiyamul layl na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zaka ga masallatai da yawa sun yi karamci dangance da raya wannan. Kuma sannan abin da ke daidai shine kai ma a gidanka in zaka qiyamul layl ba cewa zaka yi kullun zaka riƙe bibbiyu ka yi sallama ba, ka rinka caccanzawa, ka yi koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da annabi ya hana shine akwai qiyamul laili wanda annan Muhammad sallam yake raka uku, to annabi ya hana a siffanta shi da kamar sallar magariba, mutum ya raka a biyu ya zamna yayi tahiya sannan ya miƙe yayi guda. Kenan mutum zai iya raka uku baki ɗaya, kuma mutum zai iya biyu yayi sallama sannan ya tashi ya ɗaya kamar yadda muke yi na wurin. Muna fahimta? Shi yasa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayya shiriya ita ce shiriya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan ina gaban abin da ya shahi qiyamul laili ba sai mun tsawaita bayani ba saboda karatuttukan da muka yi baya. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rubbama jahara bi qira'ati fiha wa rubbama asarra. Wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bayyana karatu a cikin qiyamul laili, wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sirrantawa. Kenan kaga wai hatta qiyamul laili ba kowane lokaci annabi yake bayyana karatu ba. Allahu akbar. Mu yanzu nan in ka yi shiru wa zai bin ka to? A Allah ya kyauta. Kaga yana da kyau wata rana a ɗan raya ma mutane ko da so guda, saboda kar su ga wani yayi abin ya zama musu fitina. Amma za ka ga ai mahi yawanci Mai yawanci sallolinmu na nafila ai ba mu bayyana karatu ko? To ai duk guda ne. Malam ya ce wa rubbama asar, wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sirrantawa. Malam ya ce wannan hadisi Imamun Nasa'i ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Malam ya ce yaqsur qira'atu fiha, wani lokaci annan Muhammad sallam yana taƙaita karatu taratan a cikin mi, a cikin qiyamul laili, wa yutiluha ahyanan, wani lokaci kuma annan Muhammad sallam yana tsawaitawa. Shine to kaga an ce wani lokaci yana tsawaitawa, wani lokaci yana takaitawa. To bincike ya nuna qiyamul layl na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tsawaitawa kan takaitawa. Kenan wannan taratan yana nuna wani dan lokaci ne kaɗan annabi Muhammad sallam yake takaita sallah, mahi ahyanan kuma mahi yawancin lokacin shi shine mi, yana tsawaita karatu a cikin shi. Mala ya ce yubaligu fi talatiha ahyanan ukhra, wani lokaci yana kaiwa matuƙa ƙwarai wurin mi, wurin tsawaita wannan sallah. Ka kumance shine abin da muka yi bayani cikin ƙiyamar Ramadan, lokacin da annabi Muhammad sallam ya fara masahaban shi ƙiyamul layl, ko suka ce ya Rasulullah inda an ɗan ƙara ko? A aka ce a'a ya isa a bari har gobe, suna da nishaɗa abin da gobe ta zo aka ɗan ja, ya manzo Allah ba a ƙarawa, annabi ce a'a a bari dai. Sahabi ya ce wata rana da annabi ya riƙe mu sai da muka yi tunanin ba za mu samun sahur ba. To ka gani mu kuma kiyamul laili mu kullun ga yar inda muke hara ga yar inda muke ida. Wannan ma ai wani bid'an ne. Manzo Allah yana caccanzawa ne, wata rana ku yi kiyamul lailin ku harkon dare, wata rana ku yi tsakiyar dare, wata rana ku yi ƙarshen dare. Muna fahimta? Kullum in kuka zo, in muka zo bayani dan ka wani ya ce wasu abu sai kaga muna cewa shari'a annabi, shari'a annabi, kenan ba wai abu ba ne wanda mu muka zo, kuma duk abin da za mu bayani sai kaga mu ce ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wannan. Shi yasa ɗazun nan malam bawa mai shinkafa sai yake ce ma mutanen Zariya, sai yake cewa ku asali ba ku san ina ne wautar ku take bayyana ba. Ya ce sai ku rinka faɗa da Albani, ku kuma ba ku san ba da shi ba ne kuke faɗa. Ya ce yanzu mu da ba mu cikin garin Zaria, labari in ya hito waje sai mu rinka kallon mutanen Zaria wasu wawaye. Saboda mi shi yanzu in yayi magana sai ce ga inda annan Muhammad sallam ya ce, ku kuma can faɗa ne kuke yaku yaku da shi, sai ku yi ƙoƙarin in kore wannan abun ko ku ƙaryata wannan abun. Misali, to yanzu wancan abin shi yanzu ba wancan za a kallo ba abin da ke tsakaninku, a'a za a yi kallon kuna kore sunna ne wanda ya tabbata na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai haka nan ne ko? Kenan ya zamana muna da taka tsantsan ƙwarai, wanda na sha bayani a lokacin da muka fara cewa ƙiyamun laili wasu bayanai ne wanda akwai diya yanzu masallataya sun ɗauka, amma lokacin kun ga yadda aka fara mas'ala nan na itikafi ko wallahi haka ba abin da busu yi ba kan da muka zo ƙiyamun laili ga da shirya annan Muhammad sallam take, amma yanzu da yawa kaga sun ɗauka. Shi ma itikafi insha Allah muna kyautar zaton wata rana kuma za a kama hanya. Mu ba wai abin da muke so ba ne mu yi bayani dan ya saba ma, yau in ya saba ma mi za mu samu ciki, in kuma ka bi mu mi za mu samu ciki, ba wani abu da zai ƙara tsina na mana sai dai in ka bi kai ne kake da riba. Haka nan ne ko? To kenan kullum musulmi mu miƙa wuya dangance da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi. Bari in yi tsokaci kan wata gaba wadda take daidai da halin da muke ciki. Yanzu misali ka kalla da masu cewa a yi maulidi da masu cewa ka a yi maulidi. Za ka kalla wai inda kake ce maka yi maulidi, don me kake ce mishi kai yi maulidi? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai karantar ba. Amma sai yayi ƙoƙarin juya abin gare ka sai ce kuma kai ne ma baka sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce mishi duk duniya ina ne ke da kai maulidi a rubuce a cikin littattafan magabata, sai ya ma kirma kirma babu. Kuma in ka ce wannan shine soyayya annabi Muhammad sallam, kamar yadda su Usaimin suke cewa za a tambaye ka, kai yanzu kahi Fatima sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, kahi Abubakar sa annabi Muhammad sallam, to gaya mana ina ne su suka yi. Kenan kaga wannan ba wani abu ne ba wanda yake son rai ne. Wallahi azim yin maulidi ba shi ba ne sa annabi Muhammad sallam, kuma ba shari'a annabi bace ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa musulmi su yi taka tsantsan ƙwarai dangance da wannan abubuwa wanda suke ta shigo musu cikin addini har an kai ba a ma maida su komi ba, har mun kai yanzu ba ma komi ba ne ba. To Allah ya datar da mu. Malam ya ce hatta qala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, har wani lokaci Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lailatan, na yi sallah tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani dare. Yazilu qa'iman, annabi Muhammad sallam yana tsaye, na tsaya a tsaye. Yace hatta hammamtu bi amri su'in, hannayi yunkurin in aikata wani mugu abu. Faqila, sai mai ruwaya ya ce, wa ma hammamta, menene kai yunkurin yi kai ya kai Ibn Mas'ud? Qala, sai ce hammamtu an aqauda wa azara nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ai na so ne in bar annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsaini in zamna. Kaman sabida yadda annabi ya tsawaita, Ibn Mas'ud ya ce shi ya gaji, ya ce kawai sai yayi yunkurin bari ya aikata mugu abu. Aka ce mai mugu abu, ya ce kawai ya zamna ya bar annabi shi kadai ya ta sallar shi. Sai ga kuma abin ba daidai ba ne ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da aka yahe ma gaba da baya, alam nashrah laka sadrak, a ko ba haka nan ba? Gashi inna fatahana laka fatahan mubina, duka duk abubuwan da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da yana da garantin aljanna, mu kuma da ba mu da garantin ta, in bar shi tsaye ni in zamna. Yace ai kaga mugu abu ne wannan ko? A wani bidiyo na gani ana kiyamun laili, duk masallacin sun kwanta, limamin ne kadai ke tsaye. To kaga sa aikata mugu abu ko? In ji Ibn Mas'ud. Malam ya ce Bukhari da Muslim su ne suka rawaito shi. Wa qala Huzaifatu bin Yaman, Huzaifatu bin Yaman yake cewa sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zata lailatin, na yi sallah a wani dare tare da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faftataha, sai annan Muhammad sallam ya buɗe sallar shi bil baqara, da suratul baqara. Fa qultu, sai Huzaifa yake cewa yarkau inda mi'a, in annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi aya 100 zai tsaya ba. Yace summa mada, sai ya ci gaba. Fa qultu, sai na ce yusalli biha fi raka'ataini, wataƙila zai raba suratul baqara ne ya zama na za yi raka'a biyu da ita. Yace famada, annan Muhammad sallam ya ci gaba. A fa qultu, sai ya ce yarka'u biha, ya ce to na sa annabi in ya zo ƙarshen wannan sura zai tsayawa. Muna fahimta? Yace sun maftataha nisa'i, bayan annan Muhammad sallam ya yi da baqara kuma sai ya kamo suratul nisa'i. Faƙara'aha, annabi ya karance suratul nisa'i kakab. Sun maftataha Ali Imran, sannan annan Muhammad sallam ya shiga Ali Imran, faƙara'aha, ya karance ta kakab. Ya ce ya ƙara'a mutarassilan, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karatu ne sannu sannu. A yaya Malam Jamilu, a shirya gobe a zo a yi ta ko? A kallon suratul baqara, ban mancewa da aka yi lissahi wurin aya 1200 da wani abu ya kama.
Yau irin karatun su Albusri, Suratul Baqara kada awa 2 wani abu ake
To balle oga kwata-kwata wanda an ce in ya aje aya, in annan Muhammad sallam yana karatu, in ya aje aya, kafin ya ɗauki aya gaba har za ka rubutawa ko haka ya fassara.
Kada ana iya kiyasta sallar ta kai awa 6.
Kaɗai.
Aƙalla ma wai. Eh, aƙalla ta kai awa 6. Kuma mini ya
Kaga shi Huzaifa ya ce yana tunanin annabi in ya zo aya 100 zai tsayawa. Aka ci gaba, ya ce to wataƙila wannan baƙarar biyu za a raba ta. Ya ga an ida, ya ce to ina san daga ya zo dai ƙarshe ya yi ruku. Ya ga an shiga nisa'i, ya ce kai tsaya, na arawa sun ce mugu abu.
Allah shi da mana. To malam, kuma sai da ana cewa kuma a ce an kawo ƙara, wani ya kawo ƙara wurin annabi akan abin tsarata, kuma nan gashi an ce ga annabi manzon Allah ce, to ya abin ne?
Sallallahu alaihi wa can wancan Ma'azu limanci ne yake ma mutane na sallar farilla, wannan kuma sallar nafila ce. Yayi Huzaifa ya haɗu da annan Muhammad sallam wani wuri ne ko suna cikin tahiya ko kuma gidan shi misali. Kaga bai da alaka da wannan, kuma in ya so zai iya zamnawa, ba dole ba ne. Ita kuma wannan isha'i dole ne sai mutane sun zo, ko ba haka nan ba ne? Yanzu nan in kuna rera kiyamul lailin ku dole sai mun zo, a to ko ba haka nan ba? Daga mun ga ka jawo bakar ka ce sai ka ida, sai mu hala wai ga, ko ba haka nan ba?
Ka ji ho ba Bakara kaɗai ba ha, aka kamo Ala Imran, aka kamo Nisa'i, aka kamo Ala Imran, kuma karatu sannu sannu. Taw. Kuma ka san ma ba wannan ba, mu ci gaba. Yace iza mara bi ayatin fiha tasbih, in ya zo wata aya wadda ke da kwai tasbihi, sabbaha, sai ya tasbihi. Kamar in ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Duk inda wata aya ke da kwai tasbihi, annabi sai ya tsaya yayi tasbihi. Wa iza marra bi su'alin, in ya zo inda ke da kwai tambaya, ana roƙon wani abu misali, annabi Muhammad sallam sai ya tsaya yayi roƙon. Wa iza marra bi ta'awuz, in ya zo inda ke da kwai neman tsari da wani abu, ta'awwaza, sai annabi Muhammad sallam ya roƙi Allah ya tsare shi, sun maraka a sannan ya yi ruku'i.
Nan malam, in kana sallah in ka ji aya wadda take magana da roƙon Allah, za ka tsaya sai ka roƙi Allah. Kana cikin karanta aya, in ka kai ƙarshen ta sai ka roƙi Allah, kuma sai ka ci gaba da karatu.
Za mu yi wannan bayani yanzu insha Allah. Sai malam ya yi turuwa poyan, sai ya kuble hadisin. Ai alama ne ke nuna ma cewa hadisin mai tsaho ne, ya ɗauko iya inda yake so yi ma bayani. Gashi nan sai malam ya ce alhadisi, wannan hadisi haka za ruwayat bi taqdimun nisa, haka nan ruwayat ta zo da gabatar da nisa'i kafin Ala Imran. Muna fahimta ai daga Bakara sai Ala Imran ko to, amma kaji mala ya ce haka ne ya tabbata a sunna annabi Muhammad sallam yayi. Yace wa huwa dalilun, kaga wannan dalili ne ala jawazu tarkul mura'ati tartibul mushaf al-uthmani fi qira'a, da halacci ne na mutun ya saba ma jerantuwa na alqur'ani wannan. Muna fahimta kenan ba lallai in ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq ba dole sai ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas. A'a, zaka iya karanta wannan in ka so ka karanta wannan, kamar yadda muka yi bayani da ku a baya. Zaka iya karanta sabbi sai ka kamo suratul baqara. To gashi annan Muhammad sallam yayi, mun karanta da ku a baya ai yadda yake hada surori ko. To ka gani wani yake ce mun ba a jima ma da wani yamun wannan tambaye, wai ya halitta shi ya ga mutane suna ta yi, na ce a'udhu billahi. Ka san matsalar da ke da kwai a malikiya, wannan abin makruhi ne ha. Ustaz, makaruhi ne. Mala ya ce to magana ta ku ce makaruhi, shi dai manzo Allah bai aikata makaruhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To annabi yayi haka, kaga ai ba magana karhanci ko ba haka nan ba, ai mun gane ko. Sannan wannan hadisi da wancan ya tambaya, malam yayi bayani cikin Tamamul Minna, ya ce wannan hadisin ya nuna, ya ce ya nuna cewa ba wai yana nuna ba a samu annan Muhammad sallam yana yi a salloli baki ɗaya ba, dan da yana yi a salloli baki ɗaya da abin ya shahara a wurin sahabbai. Muna ganewa. Malam ya ce to tun da kaji Huzaifa ya ce kenan wannan watakila abu ne wanda yake banci sallar dare kawai misali na annan Muhammad sallam yake da yanzu da a sallar farla yake ai tun baya watakila da mun yi ta ji ko sahabbai sun ba da labari ko tun da sun rawaito abubuwan da yake karantawa misali. Amma yanzu in kana sallah kai kaɗan, in ka ji wani wuri ana wa hurul ini sai ka tsaya ka ce to Allah ka dai ga an gama ga sunan muna ta kokowa da su. To misali in ka zo ka ji ana neman tsari wuta, ka roki Allah ya tsari ka. In ka ji Allah ya ba wasu kuɗi ya kai ma ka roki Allah subhanahu wata'ala ya baka. Tunda ba a cewa wannan abin ya saba mu sunna, tunda annan Muhammad sallam ya yi gashi Huzaifa ya ba da labari. Malam ya ce wa madamisluhu, misali wannan ya gabata a cikin safha na 78. Ai shine bayanin da muka yi baya, muka ce mu yi karance-karance a baya. Malam ya ce wa qara'a lailatun wa huwa yawwa wa qara'a lailatun wa huwa ja'u sab'a tiwal. Yace annan Muhammad sallam ya karanta a wani dare surori wanda suka yi tsawo alqur'ani guda bakwai: Baqara, Ala Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal. Duka su ne da aka yi lissafi suka tashi wurin aya 1200 da wani abu a dare guda. In kai kana kallon an karanta Bakara da Nisa'i da Ali Imran, to ga su duka guda bakwai annan Muhammad sallam ya karanta su. A Ustaz, sai a dage a yi koyi da sunna.
Kusan hizo 20 ne.
Amin. A
Kusan hizo 20 ne ba a yi wannan.
ban ji ba.
Kusan hizo 20 ne ba a yi wannan.
To ka gani a
Malam, sallar za a yi ta hizo 20 ko ai sai an yi awa 10.
Yaƙi cikin desert azumi.
Ai shine malam ya ce gashi nan ko sai ya ce Abu Ya'la wal Hakim wa sahahu wa faqahu Dhabi. Abu Ya'la da Hakim su suka rawaito shi, kuma ya inganta shi, Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Malam ya ce wa fi riwayatin, a wani riwaya, at-tiwal shine masu tsaho. Yace qala Ibnu Asir, Ibnu Asir yake cewa bidammil jimi tula, mislul kubra wal kubar. Malam ya ce Ibnu Asir yake cewa in aka yi ma jimun in don ma kenan yana nihin kamar al-kubra wal kubar, kamar wanda suka yi girma masu tsaho. Shine malam ya ce wa sab'a tiwal hiya, surorin da suka yi kowane surori tsaho a cikin Alqur'ani su ne Baqara, Ali Imrani, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, Anfal, Tauba. Wace sura ce ta yi kowace sura tsaho Alqur'ani?
Bakara.
A ba Baqara bace.
Bakara. Sura.
Eh,
Anfal.
Anfal mun karanta da ku a baya ha, bai wuce shekaran jiya ba ko yaushe. A'a, eh, Bakara yawan ayoyi take da ba tsaho ba.
Tsawo mana. Ah. Ai ban gane kuma tsawo mana sai.
A'a, yawan ayoyi daban, tsawo daban.
Ita hizo 5 ce malam.
Yanzu in ka ɗauka wallaili, ina tahi wal fajr yawan ayoyi ko?
Ah, wal fajr ita 25, ita kuma 30.
A wal fajr tahi.
Kamar masu manyan ayoyi su ne
Ita tsawo ake magana.
Tsawon ayoyi.
Ita yawa ake magana.
Kamar yawa.
Surorin da suka yi, ita Bakara tana da yawan ayoyi ne, kuma baya za ka gani. A sallan magariba a bayanin sallan magariba annabi Muhammad sallam ya karanta su.
Araf ce wanda yake
Suratul A'raf.
a magariba.
Daga suratul A'raf sai wace sura kuma? Mala ya ce sai suratul Anfal a magana wanda yake mahi inganci. Suratul A'raf ta yi kowace sura tsawo. Malamai sun yi ittifaki ne, ba wanda ya saba. A'raf ta yi tsawo.
Ai malam, ina buƙatar ƙarin bayani.
Can ka je ka bincika.
Saboda can hiza wurin biyar, nan kuma hiza biyar da wani abu kuma an ce.
Ka ɗauki surorin duka kowanne ka karanta a tsanake. Za mu zawa mu ji abin da za mu gaba, za mu yi bayani nan gaba kenan. Matsala muna karatu ne ba mu fahimta karatu, sai a yi ta kashe raguna ana cewa an sabka. Ƙwarai da gaske. To kun ji surorin da annabi Muhammad sallam ya karanta a dare guda. Malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci kuma ya fi kulli raka'atin bi suratin minha. Wani lokaci kuma annabi Muhammad sallam yana a kowace raka'a yana karanta daga cikin wannan surorin a kowane raka'a. Eh. Ha ba malam, aljanna kai duniyan nan kalle da muke neman ta. Ka kalla ya muke neman kuɗi, ka kalla cikin ranar nan zaka ga maza na da ko wannan ya buge wancan, wancan ya yi kaza, a kamo kaza can, a yi kaza can. Me ake nema? Duk don abin da za a ci. To me kake tsammani aljanna? Ko ba haka nan ba ne? Duk wahalar da muke kawai don mu rayu ne. Rayuwa kuma ta ɗan lokaci, shekara kaza, shekara kaza, shekara, shikenan mun ida. To wai in rayuwar ta dindindin, dan an ce ai wannan nema aljanna ai ba abin mamaki ba ne. To wanda ya wannan, wanda an gafarta mai laihin da ya baya da wanda za ya gaba, to me kake tsammani mu? Shi yasa aljanna muna sa aljanna gabaki, muna sa aljanna gabaki. Mahi yawancin walaya gabaki ne, daga an ce Allah ba mu aljanna sai mu ce amin. Amma dai ayyuka irin na aljanna wallahi suna da karamci a tattare da mu, karamci suke da ƙwarai. Ba mu son junanmu, ba mu ƙamnar junanmu, ba mu yi ma junanmu uzuri, ba mu yahe ma junanmu. Addinin ma ba mu da lokacin da za mu tahiya mu koye shi. Yanzu ka kalla misali abin da ya faru nan wurin, mun karanta fa, mun zo muna sallar isha, ina karanta sabbih isma rabbikal a'la, ina ƙoƙarin in ce subhana rabbiyal a'la, kawai ce mun ake allazi khalaqa fasawa. Ni kuma so nike sai na yi sunna tun daga abin da annabi Muhammad sallallahu, amma ce mun ake kaza. To yanzu lokacin da ake karatun mahi yawanci dan lokaci ne kaɗan mutum zai iya zamana ya saurara, sai an zo an raya sunna sai mutum ya ta cewa wai ba a ma mutane bayani. Ka tambaye shi so yake ka tarra shi har gida kana sha hoge mai kana tsaya ka ji yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka nan ba? A shi yasa ko wallahi da mutane kawai su yi aiki da abin da ya tabbata, ka kau da kai daga duk wani zargin mai zargi. Duk wanda ya ma magana ka ce shirya annabi ce, in za ka ja ka kai ƙara justice.
Ka kai ƙara annabi Muhammad sallam can, ai mu mun yi aiki ne da abin da yake ko yana da wanda za su kare shi, wallahi azim. Haba malam, shi yasa to mu yi koyi da sunna kuma ya zama muna yi da gaske. Duk abin da aka ce ma manzon Allah ya karantar ko kaka ji kyama, kaka ji nauyi. Yanzu da yawa daga cikin mu suna jin nauyi a gansu sun aje geme. Da yawa daga cikin mu nauyi yake ji ya shiga wani wuri a ga da dan dagaggen wando, wai dan ka a ce mai dan izala, wai inda ya take nashi ya saba ma annabi shi bai ji kumiya ba sai kai. Wace asara ta yi wannan? Har nauyi muke ji in mun zo irin cikin masallaci an ce Fatiha da Salatul Fati. A ni da ka ce salatul fati ko kallo ka ishe ni, zan iya hita ma in bar ma masallacin ba kwanda komi da Salatul Fatih ba. Eh mana, to muna ma wanda santa ba uzuri na jahilci. Uzurin jahilci ne. To malamu da muka karanta wai cikin yan maulidi nan dan shegantaka, wai ni za a gaita maulidi, nace ku gayyace ni zan zo in yi tarihin Sheikh Ibrahim Inyasi. A tashi daga maulidin. Ai an tashi. A ba mala, na yarda zan zo, amma zan musu tarihin Sheikh Ibrahim Inyasi su ji har cikawa ya yi cika, dami dami ya zo da shi. To ba su yarda. Sai dai a zo a yi tausa abubuwa kawai malam, wanda ka kalla irin yadda da suka samu ɗarmin gindi. Yanzu malam kai ne kake ba labari abin da ka gani a tele ko? To shi da Allah. Mu ne Nijar ai dama ranar Maulidi rana ce ma har jur ke da kwai sananne a gwamnatance ko? Feriye ne ko? Ka gani abin da ba addinin ba an zo an kakaba mana shi a cikin addinin ba daidai ba ne ba. Shi yasa yanzu da suka ga wancan yayi kaɗan sai suka haɗa da na zagaye. Ai abu in dai ba addini ba ne dole za a yi ta samun ɗirkaniya cikin shi. Har wani cikinsu da bai jin kunya ƙarya ce wai har in ka ci abincin maulidi duk zunubin ka Allah ya yi ma. To a sunna kuma an tambayi malaman sunna me hukuncin ka ci abincin, suka ce haramun ne. Me yasa? Suka ce ai ka taimaka ma bid'a tunda an baka ka share shinkafa kenan malam lako. Haka Fauzan ya ce ba da ce ya halitta an baka abincin ba, ya ce la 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 ya juz. Me yasa? Ya ce ai cin shi ta'awanu alal ithmi wal udwan ne. Kai Allah kyauta. Amma za ka samu ahalin suna da su ne ake irin wannan can da sun mance abin da uwayensu da kakanninsu suka yi kan wannan. Malam ya ce wa ulima annahu qara alqur'ana kulluhu, ya ce wa ma ulima annahu qara alqur'ana kulluhu fi lailatin qattun, ya ce ba a taba samowa a ilmance ba annan Muhammad sallam ya sabke alqur'ani baki ɗaya a dare guda. Muna ganewa? Malam ya ce shi kuma wannan hadisi shine Muslim da Abu Dawud suka rawaito shi, suka ce ba a taɓa samu annabi ya sauke Qur'ani a dare guda ba. Bal innahu lam yarda zalika li Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu. Annabi ya ce kai sai dai ma annabi ya hana, bai yarje ma Abdullahi dan Amr dan As ba ya sauke Alqur'ani a dare guda. Shi yasa ka ji maganar da muke a yanzu mun zo ko? Za ka ga dan Allah ka zo ka kalla wannan wanda ake ce magardawa, ku yi haƙuri ba ina aibatawa ba, in ka kalli yadda suke karata alƙur'ani su karan kansu ba su ji mi suke cewa ba balle su ji yadda kai. Abinda ake so ana karanta alƙur'ani haka ji kamar kana kuka, ka ji abu ya ratsa ka. Shikenan an juya takarda. Dan Allah na kara ko baban ku kama magana haka balle Allah subhanahu wataala. Ba babanku ba ko ba zawara ce ka gani tana walƙiya ta ka mata haka. A ko mai ɗanwa ko mai gujiya ka kira ka sai gujiya ka mata haka. Amma Ƙur'ani ka kalla yadda ake karanta shi sai ka jana a kaniya. Wai wani wata rana har mun je irin wani wai kawai muna zaune da yare na mu sai ya ce wai shi har ya sauke Ƙur'ani, ya ce wai muna zaune fa wai shi a kashi ya gama sauka, ce aha. A ban sani ba ko ƙul huwallahu ya haɗa guda uku. Ai irin wannan mahiyawanci abubuwan nan da ake kwangilan nan da ake ba da ta sabka, ka je ka gaya ne ake karatun cuwa-cuwa ce kawai. Za a haɗa mutane ne a ba su takardu su ta hararen takardun suna juyawa kawai. Ba wani tadabburi cikin karatun.
Shi karan kanshi mai karanta bai nutsu ba, shi dai damuwar shi yanzu ya za a yi ida ka bashi abin da za ka bashi ya gaba kawai. To kaji annabi bai taba ba, kai bai ma yarda ba. Malam wani lokaci ne ya ce hina qala lahu, shine lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi yake ce mishi iqra alqur'ana fi kulli shahr, ka sabke alqur'ani a kowane wata. Shi wanga Abdullahi bin Amr bin As shine sahabin da annabi Muhammad sallallahu ya hada dangantaka shi da Salmanul Farisi. Wata rana Salmanul Farisi ya shigo gidan shi, sai ya ga matar shi wace wace haka, ce ke waga haka lahiya? Ta ce to dan uwan naka ne, shi duniya bata dame shi ba, to na kashe kaina kullum in yi ta kwalliya in yi ta turare cikin gida. Ce aha, ce to shi kawai yayi ni azumi kuma ya kwana yana kiyamun laili. Kaji Ustaz shine ya kawo mai ziyara ne, sai ga aiki bai sa aiki ya same shi, yanzu ya zama dole gare shi ya tsaya ya koya ma wannan dan uwan nashi sunna. Ya ce haka ne, ce to shikenan, sai ya zamna. Ko da ya zo sai ya ga an kawo mishi abinci, an kawo ma bako abinci, sai ya ce mishi ya taho ya ci. Sai ya ce a'a, shi azumi yake, ce sai ka karya shi ka ci wannan abincin. Ya karya ya ci, ana nan dare ya yi kawai sai ga ya tashi zai kiyamun laili, ya kama shi ce kwanta. Eh, sunna sai an koya ma da ƙarfi, tunda in an yi karatun ba ku ganewa ko, to sai kun yi da ƙarfin ciya kenan. Ya ce zuwa can cikin dare ya halka, ya zai sallah, ya kamo shi ce koma kwanta. Sai zuwa can ƙarshen dare sai ya tace to tashi yanzu kai. Ya matsi gari ya waye, aka ce ma annan Muhammad sallam ga abin da Salman al-Farisi ya ce ya yi daidai. Ai matarka tana da haƙƙi kanka. Ko Abu Huraira tana da haƙƙi kanka, kuma jikinka yana da haƙƙi kanka. Shine zamanar da shi ya koya mai ya shirya annabi take. To shine annabi Muhammad sallam yake mai kaka kuskura ka sabke alqur'ani a ya ce ka sabke alqur'ani a cikin wata guda. Sabka a cikin wata guda. To kaga a wata guda ai zaka samu nutsuwa, ko ba haka nan ba, kana tadabburin ayoyin alqur'ani. Qala sai ya ce qultu inni ajidu quwwa, ya manzo Allah ina da ƙarhin da zan sauke alqur'ani sama ga wata guda. Sai qala sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi faqra'uhu fi 20 lailatin, to ka sauke shi a cikin kwana 20. Muna ganewa? Qala sai ya ce qultu inni ajidu quwwa, ya manzo Allah ina da ƙarhin da zan sauke alqur'ani sama ga haka nan. Qala sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi faqra'uhu fi sabai, to ka sauke alqur'ani a cikin sati guda. Wala tazidu ala zalika, annabi ya ce kaka ƙara akan haka. A muna ganewa? Mala ya ce Bukhari da Muslim su ne suka rawaito wannan hadisi. Thumma rakhasa lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yaqra'uhu fi khamsin. Daga baya sai annabi ya mai rangwame, ya ce ya sabke alqur'ani a cikin kwana 5. Shi kuma wannan hadisi da wancan na biyu da na uku Nisa'i da Tirmizi suka rawaito shi sai inganta shi, shi kuma na ukun Bukhari da Ahmad. Malam ya ce thumma rukhsa lahu an yaqra'uhu fi thalatha, annan Muhammad sallam sai ya ƙara mai sauƙi ya ce to ka sabke alqur'ani a cikin kwana 3. Mun ji na kwana 3. Malam sai ya ce wani hahu an yaqra'uhu fi aqall min zalika, sai annan Muhammad sallam ya hana a sabke alqur'ani ƙasa da kwana 3. Ba a sabke alqur'ani ƙasa da kwana 3. To wannan garrawan wani sai ma sabka 60 cikin kwana 3. Zuba mashi kuɗi kawai ka sha mamaki. Shikenan. Kai Allah ji kamu, Qur'ani ne wa ake karanta haka. Shi da kai shi bai ji me yake cewa ba balle ya gaya ma. Kai yanzu wannan iya kuskure za a gane ya kuskure a gyara mishi. Koko kun ga malam ya ce wa allal zalika fi qawlihi, ya ce fi qawlihi lahu, ya ce a dalili da ke nuna akan haka inda annan Muhammad sallam ya ce man qara alqur'ana fi aqalli min thalathin lam yafqahu. Annan Muhammad sallam ya ce duk wanda ya karanta a alqur'ani ƙasa da kwana 3, annabi ya ce ba zai fahimci alqur'ani ba. Har in ka sauke alqur'ani ƙasa da kwana 3 baka fahimce shi ba, Kuma ba za ka fahimce shi ba, kamar baki annan Muhammad sallam yake ma mutum, kamar yadda za mu zo mu ji kuma hadisin na gaba inda annan Muhammad sallam gashi ne yake cewa fi lafasin a wani lafazi la yafqahu, ai bai fahimce shi ba, man qara alqur'ana fi aqalli min salasin, wanda ya sabki alqur'ani a ƙasar kwana 3. To kaji shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa la yakun hamma ahadukum akhir sura, kai ya zama na gurin ɗayan ku shi ne ya je ƙarshen sura, ya ce dai an ida littafi bai fahimta ba. Yanzu ka kalla mahi yawanci irin karatuttukan da wasu wurare ake na littattafai, za a zauwa a koro ma karatu, malami ne ya yi magana, ba a ma tarjihi, ba a ce wannan magana ita ce daidai, wannan kuskure ce. Muna fahimta? Sai a ci kawai karanto ma littafin aiki. Allah ji kan malam Albani ce da mai karatun da wanda ake karanta ma babu wanda ya gane me ake nihi. A malam na miƙa ma abin nan baksa ba, sai yanzu na lura baksa mikro ba, na miƙa ma kamanta. To kun ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3 to bai fahimce shi ba. Wancan ya ce kuma kan wanda ya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3 in ma mutum yayi ba zai fahimta ba. Kenan kun ga sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine in kana iya kai a wata guda, in baka iyawa. Wasu daga cikin magabata sai suka ce to kaga wannan dalili ne in dai mutum ya iya alƙur'ani bai kamata ya wata bai sabke alƙur'ani ba. Ta babban magana. A yo wani ba wai
Sura ma yake so.
kai wani ka ce ya saurari alƙur'ani, kai ya karanta ya saurara kaɗai sai ya ce ya dame shi. To haka ne kuma Allah ya ce duk wanda ya juya kai daga ambatona zan tusa mai kunci a cikin zuciyar shi, sannan kuma in haɗa shi da wani makusanci shine shaidani, shine ai ma'ishatan danka, kunci mutum zai samu. To mahi yawanci wala yanzu mun ƙaurace ma alƙur'ani. Kalla irin falala da alkhairai da ake samu, amma yanzu in dai kana roro alƙur'ani ba wani matsayi gare ka a mutane ba in ba azumi ya zo ba. Sai azumi ya zo za ka ga ana jingarka, wa'ancan su ce za su baka kaza, wa'ancan su ce za su baka kaza, ka dai zo ka yi musu ƙiyamun laili. Sa halhaɗa ma ɗan abin da suka halhaɗa ma bakin kuma da azumin ya wuce shi kenan ba ka ƙara ganin su, sai dai an haɗu, Ustaz muna lahiya, to masha Allah, ai muna nan, muna bana ma dai kana wurin mu ko bai san ka. Ai haka nan ne ko maharata alƙur'ani sai ga azumi. To Allah kyauta, mahiyawancinsu su ma sun zama 'yan bid'a, shi yasa watakila Allah ya musu wannan sakamakon. Za ka samu wasu su ma suna faɗa da sunna. Ai haka wata in ba na manta ba ta ce ma wani sahabi ko ta ce ai ta duk Qur'ani kakab ba ta ga inda Allah subhanahu wataala ya hana menene bai ce kin ko karanta alqur'ani, ta ce ai ita maka kaza ka ce a biki, tana son ta kore hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Sai ce biki ga inda Allah ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul ba, ce ta ai nan da bayani yake. Wa ma atakum rasul wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu, nan ne bayani yake kawai shikenan. Ai shine tambayoyin da zaka ji ana yi ma wancan mutanen masu yi, sai a ce to wai ku yanzu wannan maulidin da kuke yi manzo Allah ya karantar da shi? In manzo Allah ya karantar da shi ina ne ya bayanin karantar da shi? Ko manzo Allah bai karantar da shi ba? Eh, manzo Allah bai karantar da shi ba, to kenan ba addini ba ne. A addini ne. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci amana Allah, ya ɓoye abin da ya kamata ya yi bayani bai yi bayani ba. Shi yasa wallahi maulidi ba addini ba ne ba. Kuma insha Allah ta'ala duk wanda ya mutu kan wannan to Allah kyauta, musamman wanda yake yin abin da ilimi. Su wancan masu mayar rigunan ku bar su, aljihunsu ne kawai suke gyarawa. Eh, amma dai akwai wanda suke su asali ana ce musu kawai soyayya annabi ce, haka ake soyayya annabi Muhammad sallam. Me yasa annabi da'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara? Kai yanzu a ce ma annabi Muhammad sallam ya zo da su Abubakar sun kwandare suna ta bugu gabansu suna zikiri, Wannan shine shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ko kuma an sa 'yan mata da samari sun yi kwalliya, an zo ana cewa waccan ta taso ta yi karatu, wancan ya taso, waccan budurwa da sarmai sun koma can da kote suna hira. Annan Muhammad sallam da musulunci da yake kiyaye mata, kalli da mata suke kwana wurin wannan ha. To uwa uba in aka zo wannan na zagayen da ake yi. Wai wata ta zo in ji Kabiru Gombe ta saki ta ce, eh, menene ta ce ma? Take cewa duk masoyin annabi ya rungume ta, ɗan izala maƙiyin annabi ba zai rungumar ta ba. Cewa zai runguma ki arniya. To ka gani, wai yanzu wannan shine soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ina soyayya annabi take haka?
Ana wasa da suna annabi.
Ga wasa, eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ji ka Abubakar Giro ce da wahala ka samu zakirin da ba mahaukaci ba. Ce duk inda ka ga zakiru insha Allah ba shi lokaci, in ma bai haukace ba zai haukace. Kwarai da gaske, saboda mi ba shirya annabi ba yake bi cikin zikirin nashi. Amma da zikirin annabi ne yake, wallahi zai ƙara samun nutsuwa ne. Yanzu ka kalla in an sallame sallah mutum ya tsaya masallaci ya rinka ambatan Allah, in ya hita zaka ga a nice yake hita daga cikin masallacin. Haka nan ne ko? Amma kuma ka kalla yadda ake wancan abubuwa, kenan ba daidai ba ne ba. Kuma wallahi duk wani abu da zaka iya yi kan ɗiyanka kan matanka kaso shiga cikin wannan hayaniyar kai. Shi yasa ka ji magabata ba su yi sakaci ba kware da bid'a. Musamman wanda kai kake ustazu, kakka yarda kullum. Kuma kaga wannan ko in dai baka maɗiyanka da matanka karatu, za a ce musu babanku maƙiyin annabi ne tunda bayin maulidi. Kaga aiki na gaban mu. Koko dole a rinka karantar da su, don in ba haka nan ba za a tulla musu wannan shubha cikin kai. Kenan kaga ko gaisuwa ba a ce ma masu yi. Ce to tunda dai kai makwabcinmu ne babu laihi za ka zo ka buɗe mu da addu'a. Ce e to ai asali wato shi maulidin sauran 'yan uwa ne ma ba su gane ba.
An ce bai buƙatar hujja, an ce an sabon fatawa an ce.
Bai buƙatar hujja. To
Kuma ƙarya ya sabon fatawa, an ce ba ta buƙatar hujja.
a wannan rabu da shi hawa. Kenan kun ga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan musulmi ya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3. In dai so kake ka fahimce shi, dan alƙur'ani ana so kana karantawa, kana jin mi kake cewa, abin yana ratsa ka, kana tadabburin ayoyin. Kalla yanzu yadda annan Muhammad sallam ya karatu a cikin sallar shi, mutarassilan, sannu sannu, aya bayan aya. Haka nan ne ko? To dan mi ba mu yin haka nan? Sannan ko in kana karantawa zaka ji wanda ke sauraron ka shi ma zai rinka jin irin abin da kake cewa, zai rinka tasirantuwa da wasu abubuwa. To amma in kana irin wannan karatun ya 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 shikenan ka sabke alkur'ani. Kaga wannan karatun ko wallahi Allah kyauta kai yayi sila wanda zai hallaka ka a lahira. Saboda mi baka bi shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin karatun ba. Wannan daman shirya annabi shine bai dace musulmi ya koyi alkur'ani ba yana karanta alkur'ani bai san me ake cewa ba. Kana karatu dole kana karatu kamar yadda tabi'ai suka ce malaman su sahabbai suna karantar da su alkur'ani sai sun iya sun san ma'ana sun yi aiki sai a ƙara musu. Mu fa yanzu iyawan ma ba mu ba ake mu sabka, daga yaro ya fara ta da baki sai a ce a kawo kuɗi a sabke shi kawai. Ko ba haka nan ba? Wallahi duk mu ji tsoron Allah. Ko kuma ka kalla hatta irin makarantun namu suna buƙatar gyara. Tsarin karatun da muke tahiya kan shi mafi yawanci ba to bari da mu ƙyale. Ba shi ne ba kan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi yake kan shi. Kamata ana koya ma mutane karatu, ana gaya musu menene abin da wannan karatun yake cewa. Shi zai sa sai yaro ya taso da ilimi. Muna fahimta? Kuma a nuna mishi kai yanzu ka komo hatta sabkar da ake ta yi malam a dai wala tajassasu, ko ba haka nan ba? Ka ɗan hanken da ake raba wurin sabkar kuma in ka yi can kai a ce banda kai tunda ka ce sabkar babu kyau. Ustaz ko ba haka ba? Allah ya datar da mu. Mala ya ce, sun mafi ƙaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, fa inna li kulli abidin shirra. Ai, kowane bawa yana da iya inda yake kamar Ƙwazon ibada, yake kwaɗayin ibada, yake himma na ibada. Kamar yadda za mu zuwa mu ji, gashi nan malam ya fassara ko ashidda, ya ce ai shine bi kasri shine almu'jama wa tashdidin ra, hiya nishat wal himma, shine nishadi, kana jin daɗin wannan ibada kuma kana cikin ƙwazo. Muna fahimta kenan? Wannan yana nuna za mu zowa mu ji, saboda na ga lokaci ne ya za mu takaitawa. Yana nuna kai ibada iya lokacin da kake jin daɗin ibada, kakka kai haka na ibada ba ka jin galminta. Yanzu in ka tilasta ma kanka sai ka sauke Alƙur'ani, tun kana karantawa kana jin daɗi, kana Allahu akbar, Allah sa mu cikin su, haka kai inda kai dai ka matsu ka ida, saboda mi ka sabke kawai dai kai yanzu sabka ka saba ka matsu da ka sabke, ko ba haka nan ba? Shi yasa ai gashi nan mala yake cewa ahabbul a'malu ila Allah adwamuha wa in qalla. Ayyukan da suka yi kowane aikin da suka yi soyuwa wurin Allah shine ayyukan da aka dawwama akan su ko mun karamcin su. Kullun ka sa ranka zaka karanta aya 5 ta Alqur'ani misali kullun. Yanzu kaga aya 5 abu ne wanda bai takura maka ko? Yanzu misali in ka ibadi yawa, to kaga wai ka ibadi yawa yadda zaka takura maka kanka aiki ne wanda Allah bai so shi ba. A'a, ka yi ibada kana cikin jin daɗi shine Allah subhanahu wata'ala ya soyuwa. Ai muna fahimta ko? To wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kenan insha Allah ayi alama sai zamana sati mai zawa za mu tashi a wannan gaba. Abinda muka karanta ne daidai, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya he mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko nuri da aka ji mun kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam.
Malam, dangance da maganar da kai kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abota da wanga Salman Faris. Wannan sun ce ko Mu'az?
A'a, hadisin Mu'az daban kuma Salman al-Farisi. Shi Salman al-Farisi an haɗa shi shi da Abdullahi bin Amr bin As ne.
Ba Abu Darda, ba Abu Darda ba ne ba?
A?
Ba Abu Darda ba ne ba?
Abu Darda ko?
Abu Darda ne.
Haka ne, Abu Darda. Abu Darda ne, jazakumullahu khairan, ba Abdullahi bin Amr bin As ba. Abin da ya ruɗe ni shine hadisin da muke karantawa da muka ce annan Muhammad sallam bai yarje ma Abdullahi dan Amr dan As ba. Muna fahimta? Shine muka kawo kissa ta Abu Darda wanda annan Muhammad sallam ya haɗa su dangantaka shi da Abu Huraira. Kaga yana da kyau dama ana karatu mutum ya sai ya saurara, ko ba haka nan ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, a cikin karatun da aka wancan na ƙiyamun Ramadan, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fara tahajjud yana yin nafiloli ne guda biyu, raka'o'i biyu. Har da su ne suke cika 11 ko kuwa ga su daban ne?
Ai wani hadisi ne ya zo ya ce annan Muhammad sallam yana yin 13. To shine aka ce a wani lokaci annan Muhammad sallam yana nafiloli guda biyu bayan sallar isha'i kahin ya shiga ƙiyamun laili. Wai radda ya yi ƙiyamun laili farkon dare, aka ce kuma radda ya jinkirta ta har ƙarshen dare, ana lissahi har da raka'atul fajr ne da yake yi. Aisha ta ce ƙiyamun laili annan Muhammad sallam raka'a 11 ne. Ai mun gane ko?
Auga kamar cewa aka yana cewa muka yana buɗewa da raka'o'i guda biyu kafin ya fara tahajjud.
Eh, kafifatai ne ko? Masu sauƙi ƙwarai. Eh, wai rako'i, wasu rako'i ne guda biyu da annan Muhammad sallam yake na share hoye kafin ya shiga cikin shirin.
Ah.
Eh, yarar da aka yi ta farkon dare kenan ba. Irin daren sallah ana so kajin nan ka leƙo ka ji ƙamshi ya buge ka, a baka ƙafa a ce mai gida ka ɗana. Eh, wato gobe Allah ya kai mu akwai.
Ya buɗe mai.
Na ji kuma kun ce dangantaka da Abu Hurairah ba Salman Faris ne ake.
A'a, wannan Abu Hurairah magana ce nike yi kawai.
Ah, okay.
Eh, na shi cewa kai Abu Hurairah ka ji yadda ake yi. Wai ustazai kenan ko? Eh, ai su ne manyan ustazai.
Amma wurin sabkai cikin dare ko ake magana wurin sallah ko kawai haka nan?
Eh, tawo. Kakka sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3. Annabi ya ce in dai kai haka baka fahimce shi ba kawai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ko dare ne ko rana ne.
Su malamai ma akwai wanda suka ce ma su prof malaman su ma cikin karantar ne suke.
A wannan ai manya ne.
Kamar maka ba
<laughs> Allah kyauta, wallahi muna wasa da addini ne ƙwarai. Muna sakaci ƙwarai da addini. To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya muna bukatocinmu na alkhairi, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna addu'a duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake, ya Allah ka kawo mai sauƙi. Ya Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka sa albarka a cikin ayyukanmu, ka sa albarka a cikin kasuwancinmu, ka sa albarka a cikin karatuttukanmu, ka sa albarka a cikin iyalanmu, ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah ka kashe mu muna musulmi. Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma ya Allah ka sa su cika da imani. Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah muna roƙonka ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirya, ya Allah ka shirye da shi. In kuma bai shiryuwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.